Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To wannan muƙabala da za mu kawo muku wato ya faro ne bayan wata muƙabala da aka yi a babban ɗakin taro na a ranar 7 ga watan Julai wato a 1985. Kuma muƙabalan an yi ne tsakanin Professor E. Clark wato na ƙasan Amurka da Ahmad Deedat wato na ƙasan South Africa. Sai wani ya fito wanda ake kira Dr. Shorrosh ya kuma tunkari Ahmad Deedat wato a fagen taron tambayoyi da amsoshi a wannan gurin. Ya masa tambaya ya ce wai shin an gicciye Jesus ne kam ko a'a? Kuma shi Dr. Shorrosh asalin ɗan ƙasan Palestine ne, amma yanzu yana zaune wato a United States ne. To tsantsan jin larabcinsa amma zaton wato ɗan ƙasan Pakistan ne. To yanzu bari mu saurari yanayin sarrafa wato bayanansa da kuma yadda yake jero larabci da yadda yake fassara su. Ahmad Deedat bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ba shi amsa. Na yi matuƙar murna da aka bani dama wato da in yi wannan tambayan, amma tambaya da ta bari ita ce, a shin ka tabbatar cewa Kur'ani tabbas wato daga Allah yake? A to in har daga Allah ne, me yasa Kur'ani yake cin karo da juna inda ya ce?
يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Domin kaga anan ya ce an haifi Jesus zai mutu zai kuma tashi wato karo na biyu. A tambaya ta biyu ita ce, wato akan a kai haƙuri kai haƙuri, wato akan dokokin shine kai tambaya ɗaya sai ka jira wato a sake baka amsa kafin ka ƙara yin wata tambayar. To yanzu bari mu saurari amsan da Dr. Deedat zai bayar. To ayan da yake tambaya akai wato ita ce,
Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya.
Wanda fassara wannan ayan kuwa shine amincin Allah ne a gare ni wato ranar da aka haife ni da kuma ranar da zan mutu har kuma zuwa ranar da za a tashe ni da raina. Ya ce fa ranar da zan mutu ba wai ran da na mutu ba, ba ran da na mutu ba, ran da zan mutu. To kaga a gaba kenan yake nufi. To shi Mr. Deedat samsam bai sani ba ma a lecture sa da ya yi a ƙasar Britain wannan mutum yana ta bibiyansa. To sai gashi kwatsam a karo na biyu wannan mutumin ya sake fitowa a filin tambayoyi da amsoshi wanda aka yi a ƙasar Birmingham. Saboda tsari ne na Dr. Deedat amsa tambayoyi bayan yin kowane lecture. Sai Dr. Shorrosh ya fito a gaban jama'a ya ce yana so yi muƙabala da Sheikh Deedat. To cikin ikon Allah mun tanadi wannan kaset inda Dr. Shorrosh ya tunkari Ahmad Deedat domin yin muƙabala. To yanzu bari mu kawo muku wannan muƙabala mai tsawon tarihi. Da fatan kuma kai mai sauraro za ka mai da hankali kuma ka sa basira domin ka gane inda ƙarfin hujja yake. To ina farin cikin wannan muƙabala, a kuma ina gaishe ka wato cikin mutuntawa da aminci. A to dai a taƙaice na yi ta sauraron ka kuma kana bayani mai gamsarwa, a kuma kana kawo hujjoji. To amma akwai inda muka samu saɓanin fahimta, a kuma wato mabambantan ra'ayi da muka samu, shi sa na ce za mu yi muƙabala amma kuma a gaban mutane. A kuma na ji daɗi sosai wato da ka bani wannan dama, a kuma na tabbatar nan taron mutane ne masu hankali. A to amma a taƙaice a matsayina na Balarabe wato ina ganin Annabi Muhammadu a matsayin wato mutum mai matsayi sosai. A to sai dai ina da tambayoyi da dama, amma dai da fari tambaya ta ta farko, a shin ka yadda wato ka amince kai muƙabalar nan wato da ni? A domin kuwa ina ganin yana da matuƙar muhimmanci a ce wato mun cimma yarjejeniya kafin wato a ce an fara wannan muƙabala. To tunda ka nuna sha'awanka na a yi wannan muƙabala, ina so in san cikakken sunanka. A sunana Shorrosh, kuma ni Balarabe ne na ƙasar Palestine. Wato kuma ina ɗaya daga cikin Larabawa miliyan 10 da muka riƙe Kiristanci a matsayin addini kuma muna alfahari da shi. A kuma muna ganin Islam wani ɓangare ne kawai na Kiristanci wanda aka ware shi daban ake ta addini wato a cikinsa. To yayi kyau, mun gode da gabatarwanka. To ɗan uwa za ka ɗan ƙara haƙuri da ni domin zan daɗa maka wasu 'yan tambayoyi. Na zata kai da fari kai ɗan ƙasan Pakistan ne. To hakan ma daidai ne, ɗan uwa Brother Anis Shorrosh, na karɓi wannan muƙabala da zamu yi da kai, na yadda na amince. To amma sai dai kafin mu fara ina so ka sani zan baka wasu darussa wanda za ka zaɓa wanda za mu tattauna a kai. To ka san bambance-bambancen mu suna nan da dama, to za mu fara ne ina ganin wato daga gicciye wato Jesus. To sai dai ba san ra'ayinka ba domin akwai darussa da dama. Akwai wani darasi da ake yi wanda ake tambaya akan shin Jesus Allah ne? Domin kuwa ka san Kiristoci kun kasu kashi-kashi, ina so in san kai wani ɗaya ne daga ciki. Akwai wanda suka yarda da wato incarnation na cewa wato allantakan Jesus. To akwai ɗaya darussan da dama kamar cewa shin Jesus Allah ne, ko kuma shin Bible kalman Allah ne, ko kuma Akwai kuma darasi akan Allah uku a abu ɗaya. Akwai kuma darasi akan Jesus Allah, sannan kuma Jesus ɗan Allah. To yanzu na jero maka darussan da dama, shin Jesus Allah ne, ko kuma Bible kalmar Allah ne, ko kuma Jesus Allah ne abu uku a ɗaya, ko kuma Jesus Allah, Jesus ɗan Allah. Wanne ne kake so mu tattauna a kai? To amma ka sani, kai za ka biya kuɗin ɗakin taron da za a yi, za ka zaɓi wato kowane darasi, kuma za mu yi kwana 4 ko 5 a kowane darasi. To amma kamata yi mu haɗa kuɗi mu biya gurin. A'a, ba haka ake ba, ai kai ne ka ƙalubalance ni. Yanzu ka ga nan ɗakin taron, ni na biya kuɗin nan ɗakin taron, duk da kasancewa wanda ya ƙalubalance ni wato ɗan Amerika ne. Amma na masa alƙawari zan biya kuɗin hall ɗin, zan biya kuɗin abin da za a ɗan sha a kuma ci a cikin wannan wurin taro. Kai ina tabbatar maka, hatta tallatarwa a gidan TV da rediyo ni ne na biya. Kaɗan dakata, kaɗan dakata. Kuma yanzu ina so kafin ka tafi, ina so wato ka bani a rubuce cikakken adireshinka, sunanka da kuma inda za a yi wannan taro. To ni kuma zan baka kwanan wata da kuma lokaci da za a yi wannan taro. Ta yiwu in baka September ko kuma wata na Oktoba, a na fi son September. To in ka kama hall ɗin, ka sanar da ni, ni kuma zan baka lokaci. Da ikon Allah za mu je gurin a raye, za a yi kuma wannan muƙabala. Na yi imani wannan taro ne da zai kafa wato tarihi. Wanda suke addini na Christianity suna sauraro, haka wanda suke addinin Islam su ma suna sauraro da kuma sauran addinai. Kuma kowa ya sani ni ne chairman na wannan taron. Kuma ni cikakken Kirista ne, sunana Clive Cavett. Ni ne kuma sakatare na Evangelical Alliance. Kuma na yi alkawari har ƙarshen wannan taron ba zan taɓa goyon bayan wani na daban ba. Kuma za mu bi duk dokoki wato da aka gindaya domin a yi wannan muƙabala cikin aminci. Haka za mu yi ta yi har ƙarshen wannan taron. To ina muku maraba da fari zuwa wannan gagarumin taro na tarihi. Kamar yadda kowa yake gani, wurin taro ya cika sosai. To mun gode da kuka samu lokaci kuka zo wannan taro mai muhimmanci.
إنني أحييكم جميعا باسم يسوع الناصري وابن بلدي.
To ina muku gaisuwa da sunan Jesus na Nazareth, kuma mutum ne da ya fito daga wato gari na. To a ƙasar mu na Nazareth an muna tarbiyya, kar ka yadda ka je ka gaida bako ba tare da ka riƙe ɗan tsaraba ba. To a wannan daren zan ba da kyauta ma mutumina wanda na fara haɗuwa da shi yau fiska da fiska, Mr. Ahmad Deedat. Bari in miko masa wannan kyauta domin miƙa mai. A to haka shi ma shugaban taro ba zan manta da shi ba, zan miƙa masa shi ma nasu kyautan a wannan gari namu. A to kyauta ne dai wato na nuna ƙauna da kuma abokantaka da kuma soyayya da wanda suke ƙoƙarin yaɗa wato addinai a cikin wannan gari namu mai tarin albarka. A kuma ga duk abokan wato Mr. Deedat, na kawo musu su ma nasu kyautan da kuma Bible maka wanda na zo da shi daga ƙasa mai tsarki wato na Jerusalem. Akwai hotunan tarihai da dama wato a cikin wa'innan hotuna. A kowa zan bashi wato ɗaɗɗaya. A to na tabbata ba ku kwanto da daman ku wato kun yi dogon tafiya kafin ku iso nan gurin, gashi kuma kun jima a zaune, to ku tashi tare da ni, kowa ya tashi a tsaya. A tautur da kun tsaya, zan muku wato al'adar da nake yi na karanta littafi mai tsarki wato a kusurgunne a gwiwana. To a taro kuma naka karanta shi ne wato a tsaye, wato saboda alama ne na girmama littafin Bible. Wato da fatan kowa ya zo da wato Bible ɗinsa kamar yadda Mr. Deedat ya faɗa a tallace-tallace akan kowa ya zo da Bible ɗinsa. To in har kun zo da shi, ku juya shafi na 1. A Hebrew shafi na 1 za mu karanta ayoyi ne wato ƙwaya 8 kawai tukun. To ku sani Allah Maɗaukaki a lokuta da dama a kuma yanayi wato daban-daban ya yi ta aiko wato manzanni a lokutan baya zuwa ga wato al'ummai daban-daban. A to sai dai a aikansa na ƙarshe sai turo mu na ɗansa wato wanda ya ta muna bayaninsa, wanda kuma shi ne wanda Allah ya zaɓa wato sama da komai, wanda kuma ta hanyar shi ne ma aka halicci wato wannan duniyan domin ya kasance wato hasken albarkatunsa, ya kuma bayyana mana wato kalan surransa.
A kuma ya umarci komai wato ya gudana da ƙarfin mulkinsa da yake da shi wato da karan kansa. A kuma shi ne yake da ƙarfin wanke zunubanmu, sannan kuma yana zaune a gefen Allah wato maɗaukaki. Ya kasance albarkatunsa na sama da mala'iku, saboda wato abu ne wanda ya gada, ya kuma mallaka, ya kuma samu wato kyawawan sunaye a sama da su mala'ikun. A kuma a gaban mala'ikun ya ce, kai ɗana ne, yanzu ka zama bigatin nawa. Ya ce musu, ni zan kasance masa uba, sannan kuma shi zai kasance wato ɗana. A sannan da ya kawo wato ɗansa ƙwalli ɗaya wannan duniyan, ya kuma umarci duka mala'iku ma ya ce su bauta masa. Ku ji da kyau, ya ce wato dukkan mala'iku wato su bauta masa. Kuma ya yi bayani akan mala'ikun, ya ce ku mala'iku wato ni na halicce ku da wannan ruhin a matsayin wato ministoci da aka halicce ku da wuta. Sannan ya ce kai kuma ɗana wato kana kan karagan mulki, mulki ne kuwa na har abadan abadan. Kyawawan halinka wato haka zai kasance wato a wannan mulkin naka. Na gode muku, za ku iya zaunawa. A to domin kallon wannan muƙabala gadan-gadan tsakanin Sheikh Ahmad Deedat da kuma Brother Sharuz, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.